Mutane da dama suna yin amfani da WhatsApp, amma ba su san kan cewa wasu suna bibiyar ka ba, suna kallon me kake yi a WhatsApp ɗinka ta cikin wayarsu. Wannan matsalar tana faruwa ne, za ka ga misali mace, sai ka ga saurayinta ya yi wasu dabaru yana kallon me take yi a WhatsApp ɗinta ta cikin wayarsa. Ko kuma ka ga mata tana da mata da miji, ka ga kowanne daga cikinsu yana bibiyar kowanne, yana ganin me wani yake yi ta cikin WhatsApp ɗinsa ba tare da ta sani ba. Abin da nake nufi, duk bayanan da kake turawa ta cikin chatting ta WhatsApp ɗinka, shi kuma can yana amfani da wayarsa yana kallon me kake yi. To wannan bidiyon zan nuna muku yanda ko da a ce wani yana bibiyar ka, za ka yi amfani da wannan hanyar ka dakatar da shi, ba zai taɓa ƙara bibiyar ka ba, sai dai idan ya ƙara karɓar wayarka ya ƙara yin wannan dabarun da ya yi na kallon ma me kake yi ta cikin WhatsApp. To kafin na nuna muku wannan abun, ina roƙon alfarma da ku yi min sharing wannan bidiyon ya je gurin mutane daban-daban.
Idan kana so ka gane ana bibiyar chatting ɗinka na WhatsApp, sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗin. Ni ina amfani da WhatsApp Business ne. Sai ka zo nan gurin kawai da wannan ɗigon guda uku, sai ka danna. Kana danna, ga wani guri da aka rubuta "Linked devices", sai ka danna a kai. Kana dannawa, kun gani wannan Purple Z ɗin nan shine wanda yake kallon bayanai na, yake kallon chatting ɗina. Kuma kun ga me aka ce? Yawanci mutane suna canja sunan yanda ba za ka gane su bane. To amma ko devices nawa ne, ko waya nawa ce take kallon abubuwan da kake, za ka gan su nan a jere. To amma ni yanzu guda ɗaya ce take kallon bayanai na. Kawai sai ka danna a kai. In baka so a ci gaba da bibiyar ka, sai ka zo sai ka danna "Remove device". To idan ka cire shi, wannan hanyar ka dakatar da duk wani mutum da yake bibiyar chatting ɗinka.